Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 13 ga watan Zulƙa'ida shekarar ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 21 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad sai ga takaitattun labaran. A yau Talata ne ƙungiyar ƙwadago ta wato ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC za su sake zama da kwamitin da gwamnatin tarayya ta kafa akan batun mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar. Ƙungiyoyin dai na neman gwamnatin tarayya ta amince da biyan naira wato ta amince da biyan ma'aikatan ƙasar albashin naira 615,000, wanda a zaman da suka yi a baya da kwamitin da gwamnatin ta kafa wato gwamnatin ta kafa ta gabatar musu da naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, inda ƙungiyoyin suka yi watsi da tayin. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana alhininsa dangane da hallaka mutane da dama a masallaci a yayin da suke tsaka da sallah a garin Larabar Abasawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano. Atiku ya bayyana haka ne cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X. A saƙon da ya wallafa, Alhaji Atiku ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici. Shugaban hukumar shige da fice a jihar Kano Immigration Abubakar Lafiya ya hori jami'an su da su kasance masu kula da aiki domin samun ci gaban hukumar. Sabon shugaban hukumar wanda ya kama aiki gadan-gadan ya ce samun nasarar hukumar a jihar tamkar samun nasara ne a matakin ƙasa. Tsohon ministan sadarwa na ƙasa Isa Ali Ibrahim Pantami ya nuna jin daɗinsa kan batun janye harajin da CBN ta sanya wa masu tura kuɗi a ƙasar ta intanet. Pantami ya bayyana hakan da cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin. Ya ce sanya wa 'yan ƙasar harajin ka iya sanya su shiga cikin wani hali. A nan ma tsohon shugaban Najeriya wato shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya yi kira ga a sasanta rikicin siyasar da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar Rivers domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Jonathan ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a gurin ƙaddamar da wani titi a jihar. Tsohon shugaban ya kuma buƙaci gwamnan jihar mai ci a yanzu Siminalayi Fubara da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da su kawo ƙarshen rikicin tare da haɗa kansu domin yin aiki tare. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ta Abubakar Murtala Ibrahim. Ahmad Murtala Ibrahim ya sa da kuma ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wuni lafiya.